دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana musulmi, wannan wata mai albarka da muke ciki, watan Ramadan, kamar yadda muka faɗa a halka da suka gabata, wata ne mai girma mai albarka, wata ne da ya kamata mutum ya fuskance shi da kyakkyawar zuciya da ayyukan da zai jawo mishi lada a wurin Allah domin ya tsira zuwa ga aljanna. Allah ya tsirar da shi daga wuta ya tafi zuwa ga aljanna. ‘Yan uwana, yana daga cikin abin da ya wajabta mu sani a cikin watan Ramadan shine ciyarwa. Ka ciyar da dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya baka, musamman mabukata, musamman wanda za su sha ruwa da abin da ka saya musu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin ingantaccen hadisi cewa duk mutumin da man fattara sa'iman falahu ajruhu wa ajru sa'im min ghairi an yunqasa min ajrihi min ajri sa'imi shay'a, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wato duk mutumin da ya baiwa wani mutum abin da ya buɗe baki da shi, ya sha ruwa da shi, to yana da ladan azumin wannan mutumin ba tare da shi an rage mishi ladan komai ba daga cikin azuminsa, shi wanda ka shayar ɗin. Ashe kenan idan ka ga dama a kullum za ka iya yin azumin mutum 100. In ka ga dama a kullum za ka iya yin azumin mutum 10,000. Idan ka ga dama a kullum za ka iya yin azumin mutum 100,000. Ta yaya kenan? Ba su abin da za su sha ruwa. Idan ka ba su abin da suka sha ruwa, suka karya wannan azumi nasu, suka sha ruwa da shi, to ka sani duk ladan da suka samu kai ma za a baka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba in ji ni ba. Shi sa mutanen da suka gane haka kullum ƙoƙarin suke su ga cewa wani ya sha ruwa da abin da suka bashi. Kuma kar ka ɗauka iyalanka, hatta iyalan gidanka, kana da mata 4, kana da 'ya'ya 10, sun yi azumi, sai ka ba su suka sha ruwa, duk abin da ka ba su suka sha ruwa da shi, kana da ladansu ga baki ɗaya ba tare da wato ainihin an rage ladansu da komai ba. Shi yasa za ka ga ƙasashen musulunci irin ƙasa irin ta Saudiya, musamman garin Madina, Madinar Munawwara, garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta ya zauna, mutanen alheri, mutanen taimako, mutanen arziki. Za ka samu duk wani masallaci da ka sani a garin Madina, hatta shi harami, za ka samu mutane sun zo sun shimfiɗa tabarmi, masu naman kaza nan, masu madara nan, masu nono nan, masu ruwan sanyi da dabino, kowa ya zo ya baza. Dubban mutane, kaga yara da manya ana ta farauto mutane ana kawo su don su sha ruwa, su ci abinci daga arzikin da Allah ya ba su. Domin su sun gane sirrin, sun gane manufar, sun gane su ƙoƙari suke yi su ribaci wannan watan, ya zama suna samun azumi da yawa ba wai nasu ba kawai. Saboda haka sai ga mutane sun zo sun zauna. Ashe kenan kar ka ɗauka wai sai kana da kuɗi. Wani da zaran an ce mishi ya ciyar da mai azumi sai ya ce to ai ni ba Alhaji wane ba ne, ni ba director wane ba ne, ba ni da kaza, ba ni da kaza. Babbar manufar ita ce wato ainihin ladan ake magana. Yau in za ka sayi fiye wata mai sanyi, ka sayi dabino ka bai wani mutum ya sha ruwa, kana ladan azumin shi, musamman ka yi shi da ikhlasi da niyya mai kyau. Saboda haka yan uwa mu gane wannan wata wata ne da ya kamata mu miƙe, mu ciyar, mu yi ayyuka don mu tara lada mai yawan gaske. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa abubuwan da muka faɗa Allah ya sanya albarka a cikinsa, mu ma mu samu ladan wannan faɗakarwar, wanda in wani ya je ya shayar da mai azumi ya samu ladan, mu ma ya zama an bamu wani abu a ciki. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.